Da takalma ana watsa yashi. To su dama waɗanda suka kunno fitinar ba wai damu su aka kafa gwamnati ya damu su ba, ƙasar ake so a rusa gaba ɗaya. To ba shi kenan sai a daina zanga-zanga ƙasa ta zauna lafiya ba? To ba daina zanga-zangar ba. Yanzu waɗanda ake so su shigo sun shigo. Aka ci gaba da ƙone-ƙone. Ɗaya daga cikin wayanda suka yi jagorancin zanga-zangar shi ma ya tara nasa matasan masu yawan gaske. Aka yi ta bala'i da gwamnati. Ƙarshe aka shigo aka ce to a zo a yi sulhu. Kai shugaban ƙasa eh, kai jagoran 'yan tawaye zo ka zama mataimakin shugaban ƙasa, ku haɗu a gina ƙasa. Ba zauna lafiya ba. Waɗanda suka kunna wutar ba shi ne buƙatar su ba. Sai da aka zo aka jeho da bala'i tsakanin shugaban da mataimakin. Ƙarshe aka raba sojojin ƙasar, waɗannan na goyon bayan
shugaban ƙasa.
Ƙasar da nake da ku. Yanzu yau idan aka ce an daina yaƙin an baka ƙasar ka shugabance ta, babu wanda aka hada da bala'i kamar kai, ta ina zaka fara? Abin da aka yi a Libya kenan. Libya, Gaddafi, Afirka ba taɓa shugaban da ya taimaki jama'a sakaman shi ba. A ƙasarsa ce tun daga nazari kai firamare har kai digiri gwamnati za ta ɗauki nauyinka. Ba ƙasar da ake wannan kamar sai Libya. Tripoli, babban birnin Libya, ba gidan da ba su da mota. Ba gidan. Kama a ce Gombe ba gidan da ba su da mota. 'Yan ƙasa gwamnati ke gina musu gidaje. Wutar lantarki kana iya cewa kyauta ne. Man fetur da shi da ruwa kusan ba su da bambanci. To amma ya saba da turawa. Sai da aka zo aka kunna masa fitina aka ce ya danna haƙƙin mutanen ƙasa. Su tashi su kwaci haƙƙinsu. Ƙarshe aka zo aka fara zanga-zanga. Dama turawa abin da suke buƙata kai ku fara. Da kun fara sai ana kashe farar hula ba bisa ka'ida ba. Za su turo sojoji su domin kare farar hula. Sojojin da za su zo su za su rinƙa yin kisan gilla da bala'i da ba taɓa gani irin shi ba. Ba taimakon ku za su zo ba, kashe ku za su zo su. Sai gashi Gaddafi da iyalansa da ɗansa da jami'ansa, saboda wuta ta yi wuta, a cikin kwalbati suka buya. Daga kwalbati aka rinka zaro su ana kashewa. Daga kwalbati. Har yau ƙasar ba su san inda suke ba. Najeriya an ɗana mana wannan tarkon iri-iri saboda karatun Ƙur'ani da addu'a Allah bai ba su ne dama ba har yanzu. An ɗana ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah yana tsare ƙasar. Boko Haram ƙirƙiro mana ita ake. Kuma mu musulmai ake targeting 'yan arewa. Shi yasa da aka ƙirƙiro ta sai aka kawo ta ina? Arewa, ba kai ta Lagos ba, ba kai ta Enugu ba, aka kawo ta arewa. Arewa aka kawo ta. Kwanan Trump yake cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙarai dangi. A matsayinsa na Kirista ba zai bari ana kashe 'yan uwansa ba. Zai zo ya ƙwace su. Ya gama da 'yan ta'adda. Maganarsa ta farko kenan. Maganarsa ta biyu sai ƙara komawa baya. Ya ce ai dama zalunci ne da rashin gaskiya. Ya za a ce a Najeriya musulmi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa musulmi? Sai ƙara faɗaɗa rikicin. Sai ce ai dama shari'a musulunci da aka yi, Shekaru aru aru da suka wuce. Ai zalunci ne, dole a je a kamo waɗanda suka fara kawo shari'a musulunci a hukunta su, da gwamnonin jihohin da aka taɓa yin shari'a musulunci. Aka ƙirga wajen jihohi guda 12. Da Allah, yanzu wannan maganar ana kashe Kiristoci da damuwarsa ko da ajandar sai zo? Me sai ce ajandar? A ƙarar da musulmi. Da ajandar sai zo. Tambaya ta farko, idan kishin Kiristoci ne yasa zai zo, kishin Kiristoci shine yasa zai zo, to ga tambaya: a gabansa Isra'ila ta rinka kashe Falasɗinawa. Isra'ila nan Kiristoci ne ko Yahudawa ne? Yahudawa ne. Falasɗinawa nan musulmai ne da Kiristoci. Yahudawa na kashe musulmai da Kiristoci. Ya taɓa cewa abin da Isra'ila ta kuskure ne? Ya taɓa cewa Isra'ila na kashe masa 'yan uwa a Gaza? Sai da aka kashe mutum 70,000 a Gaza, mutum 70,000, kuma babu ruwansu da musulmi ko Kirista, kan mai uwa da wabi kawai ake. An je asibiti an je bom, an je makarantar nazari an jefa bom, yara ƙanana da suka mutu Allah kaɗai san iyakarsu. An je asibitin haihuwa, yara ƙanana a cikin kwalba sama da 100, aka kashe likitocin asibitin gaba ɗayansu, aka bar yaran a cikin kwalaben suka mutu. Duk wannan a gaban Trump. Kuma yaran nan ba musulmai ne duka ba, akwai wa? Akwai Kiristoci, amma bai taɓa magana ba. Sai ce zai zo ya taimaki Kiristocin Najeriya. Kiristan Najeriya yana da hankali, Trump zai zo taimakon shi ne? Ba abin da zai kawo shi ba kenan. Ba abin da zai kawo shi ba kenan. Tambaya ta biyu shine, zai yaƙi jihohi da ya ƙirga jiha 12 a arewacin Najeriya saboda sun yi shari'a musulunci. Bai yarda a shari'a musulunci ba. Da labarin tambaye ku, su waye manyan ƙawayen Trump a duniya? Na farko Saudiya. Ko kada nake? Saudiya. Yadda Trump yake sauraron Muhammad ibn Salman, to da uwarshi tana da riba ba zai saurare ta ba. Saboda yana samun me? Kuɗi daga Saudiya. Da Allah, Saudiya shari'a musulunci ake kuma shari'a musulunci ake ba? A ban gane ba. Mu wannan shari'a ta mu ma da ba san inda ta taso, ina ta balle inda ta tafi. To yanzu sai shari'a ake shari'a musulunci a Najeriya ko mai kafa ɗayan ba. Amma Saudiya me ake yi? Shari'ar musulunci ake 100%. Kuma su ne manyan ƙawayen shi. Bai ce zai je yaƙe su ba, sai ce zai zo yaƙi Najeriya ana shari'ar musulunci. Kai Kirista Najeriya, kana da hankali ko kai da wannan? United Arab Emirates da me suke shari'a? Shari'a musulunci. Jihohi da dama irin su Sharjah, su 100% suke shari'a musulunci a jihar su. Su ne manyan ƙawayensa. Ƙasar Qatar, ko kwanaki ya je sun ba shi jirgin sama. Dala shari'a me yake a Qatar? Su ne manyan ƙawayensa. Hatta sulhun da aka yi wa Amerika da Iran, sarkin Qatar shi ya jagoranta, babban amini shi, don a zauna lafiya. A'a, oh, duk ƙasashen da ke shari'a musulunci su ne manyan aminanka, sai kace za ka zo ka yaƙi shari'a musulunci a Najeriya. Wannan akwai rena mutane ƙwaƙwalwa ce. Sannan yanzu misali ka ce Tinubu Yana kashe Kiristoci. Da Allah, ko ɗan Najeriya da hankalinsa zai kama? Da Allah bari tambaye ku, Musulunci ajanda Tinubu ne? A dai gwamnatance ajandar sa ce? Na yadda musulmi ne shi, amma a gwamnatinsa musulun Islam shine ajandar sa? Kashim Shettima, Islam shine ajandar sa a wannan gwamnati? Da aka yi taro mai Kashim Shettima ya ce da ni da Tinubu ba mun zo gwamnati wakiltar musulmai ba ne, mu mun zo wakiltar 'yan Najeriya ne. Musulunci, ya ce sarki musulmi ga ya ce a Sokoto shi ke wakiltarsa. Kiristoci kuma ya ce CAN, shugaban CAN da yake wakiltar su. Gwamnatin sa ba wakiltar Kiristoci take ba, ba wakiltar. Na'am, tsarin mulkin Najeriya ma haka ya faɗa. Ya ce Nigeria is a secular state. Me ake nufi da secular state? Duk da kalmar secular bata fito a ciki ba, saboda constitution ya magana akan non-adoptability of any religion as a state religion. Najeriya ba ta yadda a ɗauki wani addini a ɗabbaka shi a matsayin addinin ƙasa ba. Constitution na Najeriya abin da ya faɗa kenan. In ji constitution na Najeriya. Tinubu kuma da wannan constitution ne yake aiki. Sannan tambaya ta biyu, idan Tinubu gwamnatinsa za ta kashe Kiristoci, da waye kamata ya fara? Da matar shi. Matar Tinubu musulma ce ko Kirista? Ba ma ordinary Kirista ba, pastor ce. Kuma duk shekarun da suka yi, Tinubu bai taɓa bata haushi ta yaji ba. Shi ma ya faɗa da bakinsa, ya faɗa, ya ce ga matata na Kirista ce, ku tambaye ta, na taɓa ce mata ki ba addinin ki na Kiristanci ki shigo addinin Musulunci? Ta ce ba taɓa gaya mata ba. Ya ce ba taɓa gaya mata ba. Idan ta ga Kiristancinta za ta yi, in kuma tana sha'awar Musulunci, to ina murna ta shigo, amma dai ni ban taɓa ce mata bar addinin ki ki shiga nawa. Ƴaƴan Tinubu akwai Kiristoci ko babu? Su suka fi yawa, su suka fi yawa, amma dai akwai musulmi, sabanin wasu da suka ɗauka cewa bai da ɗa musulmi. Cikin 'ya'yansa akwai Yinka, musulmi ne. Ko kwanaki mun je Lagos tare da shugaba, ya ji labarin mun zo, ya taho har hotel ya zo ya gaida mu, kuma musulmi ne. Musulmin ba an ka shi mai san musulunci, yana alfahari da shi musulmi ne, da jallabiyarsa da hularsa. Amma dai suwa suka fi yawa? Kiristoci. Da musulman da Kiristocin, su waye ne suka fi bayyana a gwamnatinsa, waɗanda ake ganin ana wasar-wasar tare da su? Kiristocin. To kenan idan ka ce Tinubu yana faɗa da kai, ba wannan ba, daga ina Tinubu ya fito? Daga jihohin Yarabawa ko inda ake cewa South West. Ya fito daga Yarabawa. Musulmi sun fi Kiristoci yawa. Musulman Yarabawa suke da wajen kashi 60 cikin 100, kashi 55 zuwa 60 cikin 100. Kiristoci ne ke da kashi 40 zuwa 45 cikin 100. Musulman sun fi yawa. Amma jihohin Yarabawa, ministoci da Tinubu ya yi, musulmi ne ba minista wuri? Idan akwai minista guda 10 daga jihohin Yarabawa, to ana magana musulmi kwara ɗaya ko kwara biyu, kwara ɗaya ko kwara biyu a cikin ministoci 10. Wannan shi ne yake kashe Kiristoci a fa yankinsa inda musulmi sun fi yawa. Ba 50-50 ya raba ba. In akwai minista guda 10, to bai wuce kwara ɗaya ko kwara biyu ne musulmi ba. Amma ba musulmai ba su ce Tinubu ya danne su ba. Sai daga nan za a samu fasto ya tashi ya je majalisar dokoki ta Amerika da sunan jami'in addini ya riƙa shirga ƙarya.
Ka ga wani mutum ya taso malam mai kama da 'yan wuta. Ya zo riƙa shirga ƙarya. Sannan kai da ka fito daga jihar Benue kana magana wai ana kashe Kiristoci a jihar ka. Jihar Benue musulmai kashi nawa ne cikin 100? Ba su wuce kashi 20 cikin 100 ba, kashi 80 Kiristoci ne. Kashi 20 da suke kashe kashi 80. Wannan wani rashin hankali ne. Sannan 'yan Boko Haram Kiristoci suke kashewa? A ina suka fito? A jihohin musulmai. Ko kwanan nan wani Ibo, wani Kirista Inyamuri, ya ce to ni a Maiduguri nake, duk kashe-kashen da aka yi a gaba na aka yi. Ya ce idan an kashe mutum 10, to da ƙyar za ka sami Kirista ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu a ciki a duk kisan da aka yi a jihar Borno. Ya ce ana iya kashe mutum 10 ma ba Kirista ko ƙwara ɗaya a ciki. Wannan wanda ba musulmi ba ne ke faɗin wannan magana. Sannan bandits Kiristoci suka kidnapping, suna kidnapping har da Kiristoci, amma kamin su kidnapping ɗin Kirista ɗaya sun yi kidnapping ɗin musulmi masu yawa, domin a inda suke operating wuraren da Kiristoci suka fi yawa ne, abin da wuraren da musulmai suka fi yawa ne. Saboda haka victim ɗin musulmai ne, su ake kashewa, su ake ƙonawa gidaje. Amma kuma ga wani sai ya amfani da wannan damar kuma shi har yanzu domin ya ƙara banko wani abin ban haushi wanda ya je gama wannan jawabin, wai sai kuma gashi ya rubuta takarda yana so ƙasa Amerika ta bashi asylum. Wato ya kunna wa Najeriya wuta, shi kuma ya tsallaka ya koma Amerika. Akwai adalci a wannan? Ba shi ba da haushi ba, sai ga wani babba shi ma da sunan addinin Kiristanci yana jawabi a tasha, duk duniya suna kallon shi, cewa musulmai ne suka kirkiro Boko Haram don su hamɓarar da gwamnatin Jonathan, shi yasa suka kirkiro Boko Haram. Da labarin tambaye ku, Boko Haram a gwamnatin Jonathan ne aka fara ita ko a gwamnatin Yar'adua? Tun zamanin Obasanjo aka fara. Obasanjo zai ɗau mataki, wasu munafakai suka ce dan me zaka ɗauki mataki? Wanda suna mana abin da muke so mu musu. Da suka ce a daina demokuraɗiyya, da musulmi daina demokuraɗiyya, za a daina demokuraɗiyya a Najeriya na kashe, ce suwa za su yi? Ya ce mu Kiristoci za mu yi. Ce to me damuwar ka ciki? Da suka ce a daina karatun boko, za a daina karatun boko ne? Ɗan musulmai suka daina karatun boko, suwa za su yi? Kiristoci na ce to wanda yake mana aiki shi yasa yake ɗauki mataki a kai. Amma a zamanin Yar'adua, a lokacin ne Boko Haram ta yi ƙarfi, kuma a lokacin da aka fara yaƙi da su, a lokacin aka kashe Muhammad Yusuf, lokacin Jonathan ya hau zaɓe. To kuma ka ce an ƙirƙiro saboda a hamɓarar da gwamnatin Jonathan. Babban mutum ba tasha duk duniya na kallon shi yana kwanta da ƙarya, saboda shi yana ga ribarsa a cikin kar a zauna lafiya ta ce. Kun san me ake buƙata yi? Sai Trump ya kawo hari Najeriya da sunan zai ceci Kiristoci. Misali nake baku. Sai ya jefa bom a Zamfara, ya jefa bom a Sokoto, ya jefa bom a Katsina, ya ce kuma Kiristoci nake taimako. Da Allah musulman Kano za su ƙyale Kiristocin Kano? Sai shi da kuka jawo ake kashe mu, ƴan uwanmu, ba za mu bari ba. Sai musulman Kano su auka Kiristocin Kano, sai musulman Bauchi su aukawa Kiristocin Bauchi, sai musulman Gombe su aukawa Kiristocin Gombe. Sai ya zaga kuma ba Kiristoci makamai, ya ce kuma da martani. An gama da arewa, an mai da arewa makabarta, filin kisa ko ba mai da filin kisa ba? Wannan shine buƙata.
Wannan tarkon da aka ɗana kenan, amma ga alama Allah ya tona musu asiri. Akwai tarko na biyu mai kama da wannan wajen hatsari, shine tarkon Hausawa da Fulani. Hausawa da Fulani, a zuga Fulani da sunan kabilanci, a zuga Hausawa da sunan kabilanci. Kuma yau ga lura an fara nasara. Yanzu da kuka kalli ƙungiyoyi na Fulani irin su Miyetti Allah da waye, wani Kautal Hore, sun karkata zuwa ga maslahar Fulani kawai, babu ruwansu da maslahar sauran al'umma. Su ma Hausa aka ce maza ku zo kafa naku ƙungiyoyi na Hausawa zalla, su ma sai su kafa ƙungiyoyin su na Hausawa zalla. Daga nan sai a fara samun rigima tsakanin wannan ƙungiyar da me wannan ƙungiyar. To Bature ya samu abin da yake so. Dama akwai waɗanda ya shirya, sai ce ku je ku kai wa Hausawa hari. In an je an kare, sai ya ce musu Fulani ne, dama maƙiyanku ne. Ɗan Fodiyo ma ya yanka kakannin ku ne ba ku sani ba. Ai da kabilanci ne Fulani suka yi jihadi, aka kashe su wane ne da su wane ne, aka kashe su Yunfa da su waye da su waye da su waye. Bahaushe shi kenan sai fusata ya ce an taɓa Hausawa, shi ma sai ya kai me, sai ya kai wa Fulani hari. To su yanzu an iso inda suke so a iso, shine an fara yin faɗan da sunan Hausawa na kare kansu, Fulani na kare kansu. To su ko lokacin za su shigo da nasu 'yan ta'adda, su ce musu mu kuma da Hausawan da Fulani babu su ga kwana ɗaya da sauran duk ku kashe su. Saboda haka duk kisan da suka yi wa Hausawa, Fulani ne suka yi. Duk kisan da suka yi wa Fulani, Hausawa ne suka yi. Da haka sai an ƙarar da Hausawan da Fulani. Wannan shine target ɗinsu. Shine me? Shine target ɗinsu. Kuma sun fara nasara. Tunanin ya shiga Hausawan, tunanin ya shiga Fulani. Ko ina tunanin yana da ya fara tasiri. Da malami ya tashi ya ce haramun ne kabilanci, sai a duba ga Fulatani ne ko Bahaushe ne. Daga an ga Bahaushe ne sai a ce ƙarya yake. In an ga Fulatani ne sai a ce ƙarya yake yi, kabilar sai yake yi wa. To arewacin Najeriya kuma kowa ce ma Bahaushe, kowa ce ma Fulatani ne. Shi yasa ake haɗa ma gaba ɗaya mana kuɗin goro aka ce Hausa Fulani. Wannan tarko ne aka ɗana mana. An ɗana mana tarkon mai yaƙi da Nijar. Da tarkon ya yi nasara, da yanzu Allah kaɗai san nawa aka kashe a Najeriya, nawa aka kashe a Nijar. Da yanzu ba arewacin Najeriya ba sai inda yake ba. Domin Nijar da ai da arewacin Najeriya ne ake makwabtaka. Bodin Nijar da Najeriya wajen kilomita 1000 ne. Duk kuma arewa ne. Kuma dukkan mu musulmai ne, 'yan uwan juna, ba ka iya raba mu. Rana ɗaya Bature ya zo ya ce ya yanka. Bayan Faransa da Ingila da Portugal da waye sun zauna a teburi suka ce to ku wuri kaza da wuri kaza mun bar muku, wuri kaza da wuri kaza namu ne. Suka zana map a takarda suka ce kawai mu je mu tabbatar da shi a ƙasa. Ko ba inda aka yi wa cin mutunci sai inda musulmai suke. Duk inda suka je suka yi wa saura 'yan uwansu mulkin mallaka, idan aka tashi suka dubi waɗanda addinin su ɗaya, al'adun su ɗaya, sai su haɗa su wuri ɗaya, sai su ba su mulkin kai don su ci gaba. Mu da kare aka yi gamin gambiza. Wake wa me? Gamin gambiza. Aka ɗauko wannan ana so a haɗa mu yaƙi. Yanzu da mutumin da ke Borno da mutumin da ke Difa a cikin Nijar, ya za ka iya raba su? Dukkan su musulmai ne, dukkan su bare bari ne, dukkan su Kanuri ne, yaran su ɗaya, addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya. Bature kawai ya zo ya raba tsakiyar su, ya ce nan sunan shi Nijar, nan sunan shi Najeriya. Yanzu ake so a ba su makami su kashe juna. Idan ka zo Yobe, mutumin da ke Gaidan, Yunusari, Yusufari, ka tsallaka boda, mutumin da ke Maine a jamhuriyar Nijeriya, za ka kai raba su? Dukkan su bare bari ne, Kanuri.
Addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya, 'yan uwan juna. Kawu na can tsallake, baffa na nan, suruki na can tsallake, ɗaya surukin na nan, ya Fendo tana can, ya Gwargwal tana nan, ya Gana tana can, ya Kura tana nan. Idan ka baro nan ka zo Mai Gatari, waɗanda suke nan tsallake cikin jihar Jigawa, Mai Gatari, Babura, ka tsallaka ka shiga cikin Nijar, tun daga Jeka da Manda, Katurje, Dingas, Magarya, duka al'umma ne guda ɗaya, 'yan uwan juna. Malam Alhassan Sai da Allah ka gafarta mashi, danginsa na uwa suna Dingas a cikin Nijar, danginsa na uba suna Mai Gatari a cikin Najeriya. Bature ne kawai ya zo ya raba. Idan ka bar nan ka zo Daura, ka ɗauki Daura, Mai Aduwa, ka zo Kwangwaran, ka tsallaka Mai Mujiya, da duk garuruwan da ke area wurin, dukkan su mutane guda ɗaya ne, har ka dangana da Magaran. Sunan ma Daura da Magaran, za ka ji abu guda ɗaya ne. Tarihin su ɗaya, yaren su ɗaya, addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya, ƴan uwan jini gaba ɗaya haɗe. Amma aka ce sai an haɗa yaƙi tsakanin su. Idan ka zo Katsina, Jibiya, idan ka tsallaka ka shiga Nijar, Ɗan Isa, har ka dangana zuwa Maradi, kai sarkin Maradi ma kusan sunan shi Sarkin Katsina ake ce mashi. Sarkin Maradi sunan shi Sarkin Katsina Maradi. Sabon sarkin da aka naɗa a can baya, ni na je na masa walima sarauta da aka naɗa shi, sunan shi Sarkin Katsina Maradi ake ce mashi. Saboda da Katsinan da Maraɗin duka ɗaya ne. Duk su Janar Buhari ne da Yar'Adua nan, duk wanda ka sani dangin su rabi na nan tsallake, rabi na can tsallake. Har shugaban ƙasa sai a yanzu haka muna da minista a nan daga jihar Borno, shi minista ne a nan gwamnatin Najeriya. Akwai cousin brother nashi, shi kuma auditor general ne, shi kuma a gwamnatin Nijar. Dan wa da ɗan ƙane ne, to ba shi ne. Idan ka shigo Sokoto, ka ɗauki mutanen Illela, Wauru, ka tsallaka ka shiga Nijar, mutanen Konni, har ka shiga Tsarnawa, har ka wuce gidan Iddar, duka wayannan mutanen al'umma guda ɗaya ce, al'umma ce guda ɗaya. In ka bar nan ka shiga Kebbi, tun daga kan Giwa har ka je Bacaka, ka tsallaka can har Kware Mai Ruwa, duka al'umma guda ɗaya ce. In ka tsallako Bunza, Kamba, ka tsallaka Nijar ka shiga Gaya, duka al'umma guda ɗaya ce. Amma ka zo sai ya hana mu yaƙi. Da yanzu banda Allah da ya halice mu, babu wanda ya san mutum miliyan nawa suka mutu. Saboda addu'a da taimakon Allah, har yanzu akwai al'ummar da Allah yake ƙauna a cikin al'ummar mu, Allah ya tsare. Wannan tarko an rinka ɗana mana shi kenan, in ba sun wargaza Najeriya ba hankalinsu ba zai kwanta ba. Me yasa suke so sai sun wargaza Najeriya? Ba ƙasar da ta dame su yanzu a duniya kamar Najeriya. Amerika ba ta san mu, Faransa ba ta san mu. Faransa ya za a yi ta so mu? Duk ƙasashen da ke kewaye Najeriya ƙasashen Faransa ne. In kai nan akwai Nijar, in ka matsa nan Burkina Faso, in ka matsa nan gurin Benin Republic, idan ka zagayo ta nan gurin Kamaru, idan ka zagaya ta can Chadi, dukkan su ƙasashen da suka kewaye Najeriya renon waye? Faransa nan bata daina musu mulkin mallaka ba, arzikin su take kwashewa. Najeriya ita ta wayar da kan duk waɗannan ƙasashen, ita ta wayar da kansu. Abin da ake yi da yanzu ba zai yiwu ba. Sanda suke yi wa Nijar mulkin mallaka, ba fa wancan tsohon mulkin mallaka ba, kamin tura su kore abin nan, sojoji su kore su, kamin su Chadi su kore su, Faransa Wutar lantarkin Faransa da kake jana cewa za a yi shekara 50 ba taɓa ɗauke wuta na minti ɗaya ba. Duka uranium ɗin ƙasar Nijar ne, da shi ake kunna wutar. Da shi ne. Uranium ɗin Nijar ne. Abinda take sayan uranium na Nijar 0.8 euro. Da shi take sayan riɗili na uranium ɗin Nijar. 0.8 euro shine, misali zan bamu, ka ce naira 800. Naira nawa? 800. To uranium ɗin Nijar ya tare musu kashi 80 cikin 100 na wutar lantarkinsu. Sauran kashi 20 cikin 100 a ƙasashen Turawa za su je su siyo. Kun san nawa za ta siyo a ƙasashen Turawa? Can kuma za ta sai kowane riɗili ɗaya euro 200. Nan za ta saya naira 800 daga Nijar, can kuma za ta saya naira 200,000. Kuma na Nijar ɗin ya fi wancan kyau. Amma wanda misali ta sai mudu ɗaya naira 800, to mudu ɗaya kuma domin ta cike gibin da ya saura bayan ta samu kashi 80 cikin 100, ta cike sauran kashi 20 ɗin, in ta je ƙasashen Turawa, in za ta siyo daga Europe, sai ta saya euro 200, naira 200,000, wannan naira 800. Wace irin bauta ce? Wani irin zalunci ne wannan? Ba shi kuma zai ba ku mamaki ba. Ba zuwa za a auna musu a ce ga wannan shine, a su ne za su je su haƙa su ɗiba. In sun ɗiba sai su ce mudu kaza muka ɗiba.
Kuma ba kuɗin za a ba su a hannunsu.
In sun ɗebi buhu 50 suka ce buhu 7 muka ɗiba, ba wanda ya sai ce ƙarya ne. Daga inda suke haƙa sai jirgi sai ƙasarsu. Kenan maganar 800 ɗin ba ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? To ba shi ne matsala kaɗai ba. Wannan 800 takwas ɗin idan aka haɗa aka yi lissafi aka ce to ga kuɗin ku. Dama in za a yi cinikin, ba za a yi cinikin a Nijar ba, sai an je Paris, a can za a yi cinikin. Ministan kasuwanci sai tashi je Paris, a can za a je a yi. Da Allah, Alhaji, kana zaune a birni, ba ƙauye yana zaune a ƙauyen su, sai ya haifi ya kyakkyawa, sai ka ganta kana so. In za a ɗaura auren, ƙauyen za a je a ɗaura garin ubanta ko kuma a nan birni gidan Alhaji za a ɗaura? To saboda zaluncin Faransa, a gidan Alhaji za a ɗaura auren, sai dai shi uban yarinya ya taso yanzu. To bayan haka idan aka lissafin kuɗin kaza ne, na je har gidan uranium na Nijar da ke birnin Paris. Duk ariyar ba gini mai kyan shi. Duk Nijar gaba ɗaya babu gini irin wannan ginin. Kam Nijar gaba ɗayanta. Kuma da kuɗin su aka gina shi a Paris. Inda nan za a je a hada-hadar cinikin uranium ɗin. Idan aka lissafi sai aka samu cewa eh, to kuɗin ku naira miliyan 40 ne. To ba za a ba su miliyan 40 ɗin ba. In an haɗa wani 800 800 800, in aka ga sun kai miliyan 40, sai a ce rabi za mu ba ku. Sauran rabi ko bai da hankalinku ba, hankalinku bai gama nuna ba. Za ku yi almubazzaranci. Shi sauran rabi mu za mu aje. Duk abin da kuke so ku yi da shi sai kun rubuto kun kawo mana, mun duba mun gamsu, sai mu ba da approval, sai mu tsakura muku. Yanzu ba taka ce sai ka je kai wala ka karɓo albashi, sai a ce ita za a ba ta aji. Idan kana buƙata kai mijin sai ka rubuta, sai ta dan san maka, sai ka je ka biya buƙata. Da Allah wani ne hankali ya kai wannan? To ba shi zai fi baka haushi ba. Duk mun yadda a ba su rabin. To in an zo biyan su rabin, ba za a biya su da euro ba, saboda kuɗi ne mai daraja a duniya da za su iya zuwa su yi kasuwanci a duniya su bunƙasa tattalin arzikin su. Sai a zo a ɗabi itatuwan garin su, a je a kai wa inji ya niƙa, sai a yi takardu, sai a musu fenti a nan Faransa, sai a buga ce to wannan shi sunan shi saifa. To shi za mu baku da shi za ku je, shi ne da shi ne kuɗin da za a biya ku da shi. Ba za mu biya ku da kuɗin gaskiya ba, da kuɗin saifa za mu biya ku. Da Allah ku faɗa mun, a wannan ƙarni ne fa ake wannan, ake bauta masu wannan bautar. Daga ran da suka kori Faransa daga Nijar, ina magana da sarkin Hausawan Paris, shi ne mai masaukin mai da muka je Faransa, ya ce wallahi sau uku ana ƙara mana kuɗin wutar lantarki yanzu a Paris.
Daga nan da Nijar ta kore sau uku ana ƙara kuɗin wutar lantarki. Ya ce har ya kai ga ana ƙoƙarin a zanga-zanga a Paris saboda tsadar kuɗin lantarki. Kuma dama sun ce wasu zo ne suna taimakawa mutanen Nijar, suke taimakon Nijar. Yanzu Nijar ta kore su kuma sun shiga halin kakalika yi. Nijar kuma sai ci gaba take yi. Kenan duk zaman da aka yi bawa ke taimakon wani. Duk sanda Bature ya ce bari in zo in taimake ka, zai kashe ka ne. Ƙarya yake. To ƙasashen nan yanzu dukansu yana ta ƙara wayewa. Mali ta balle, Burkina ta balle. Babu hatsari kamar wannan area. Kun san dalili? Duk gwal da ake ɗiba, zinarin da ake ɗiba kai Faransa daga wannan area ne. Domin wannan area ita ce ake cewa Songhai Empire a baya, daular Songhai. Su Mansa Musa, Mansa Kankan Musa, daga Songhai Empire, daga wannan area ne. Mansa Musa sai da ya zama duk duniya ba mai kuɗinsa, shugaban ƙasa duk duniya babu mai kuɗin shi. Ya taɓa yin tafiya zuwa aikin hajji, raƙumi 600 yawa laftun gwal, raƙumi 600, kowane raƙumi gwal aka lauda masa. Da ya shiga ƙasar Masar, sai da farashin Masar, sai da farashin gwal, farashin zinari ya faɗi a Masar saboda kyautar zinari da ya Masar. Tun lokacin Turawa suka damu ina ne asalin zinari da yake. Wani wuri da suka gano a Burkina, zinari ne kwance a wurin. Duk ƙauyukan da ke wurin haka aka tada su, aka kewaye wurin, baka saka shiga ba. Aka yi wata irin airport ta gaugawa, har wanda aka ba kwangilar airport ɗin na san shi, mutumin Nijar ne, mai masauki na ne, na je Nijar na san shi. Airport ta gaugawa, jirage ne kawai ake laftawa zinari ana fita da shi. Ƙasar babu wanda ya sai zo kusa da wurin kafin ta Tore su kore su. Waye ne Tore? Ibrahim. To kafin Tore ya kore su, akwai wani limamin mu ya ce shadda ake tona a gidan shi, aka samu wani dunkulen zinari ya kai buta. Aka ce ya kai, ce bai sai fito ba, Turawa za a kama ni. Ya ce na ɓoye ƙarƙashin gado. Ya ce na samu wata saya, wani zarto na aji. Ya ce in dai brok sai ya shiga ƙarƙashin gado, sai ya yi ƙiƙir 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 ƙiƙir, sai ya yanko, sai ya ɓoye sa cikin kayan fita. In na je na sayar na dawo, in sai buhun shinkafa, a sai raguna da za a riƙa yankawa, a sai komi da manyan manyan riguna. Na ci gaba da fantamawa. In ya ƙare sai sake shiga ƙarƙashin gado ya ɗauko zarto na. Kuna ji, yanzu gwamnatin Burkina Faso, Ibrahim Traore, ya ce da ɗan Burkina an ɗauki nauyin karatunsa tun daga firamare har ya digiri. Aka ce ina za ka samu kuɗi? Ya ce na san inda zan same su. Wannan zinarin ne. Bature yana kallo babu dama ya taɓa. Duk zinarin da suke da shi bai kai zinarin da ke Najeriya ba. Jihar Zamfara gaba ɗaya kan zinari take, da duwatsun da sun fi zinari tsada, sun fi zinari, sun fi diamond. Ko da na ji Hamza Abdul Safa yana faɗin wani dutse da ake samu a wurin, riɗili ɗaya na wannan dutsen sai ya saya maka riɗili 100 na zinari saboda tsadar shi. Akwai wani aboki na, Dr. Sadiq, mutumi na ne, a jirgi muka haɗu da shi. Lecturer ne yanzu haka a jami'ar Cardiff da ke ƙasar Ingila. Zamanin Buhari, Buhari ya so ya zo ya bashi minista na mining na Najeriya. Ya ce ba zan zo kawai ka haɗa cikin tsofaffi da ba san me suke ba ka ce zan yi aiki tare da su. Ya ce yanzu wajen jami'a 20 nake yi wa consultancy a duniya. Ban ma da lokacin. Ya ce ma ne ce sai wata 6 bai yi sallah raka huɗu ba saboda kullum kan hanya nake. Sai ƙasar kullum kan hanya yake, ƙasar yake. Ya ce mai idan na zo Zamfara in zan tafi, ya ce ban da buƙatar sai na zo da kuɗi. Ya ce abokina zan ɗauka kawai mu ɗan shiga fiko. Ya ce ko gatari ban ɗauka, in zagaya bakin gari dan tsintsinto duwatsu, in ba Bature ya bani kuɗin da zan biya business class da nawa da iyalai na da komai, kama hanya tafi gida. Ya ce ko magirbi ban ɗauka saboda arzikin da ke zube a wurin. Ba mu yi karatu ba, mu san amfanin su ba. Ya ce akwai wasu suna tonon rijiya suka tsinci wani dutse, ba san menene ba, suka ga yana kyalkyali suka kawo mu, suka ce ga sun tsinto. Na duba, ya ce dutse ne mai tsada.
Ya ce na je na sayar wani bature, sai da na tona musu borehole guda 40. Area da ba ruwa, borehole 40 na tona musu da ɗan wannan dutsen da aka tsunto ana tona rijiya. Sai ce haka ni ma na samu abin da zan kimtsa kaina in koma Turai. Dukiyar da ke kwance kenan. America yanzu ta bushe, bashi ya mata yawa. China ta wuce ta, tana so ko da tsiya tsiya sai ta nemo kuɗi. Ina za a nemo su? Ga su nan kwance a Najeriya. Dan Najeriya bai karatu, bai san ya za a yi da shi ba. Dan me ba za su zo kashe ɗan ta'adda ba? Kuma idan har suka shigo cikin Najeriya suka samu shiga, shiga Nijar zai ba su wahala? Bayan sun kwashe dukiyar Najeriya, za su kwashe Nijar kuma za su kwashe ba? Shiga Burkina zai ba su wahala? Kenan ina ne strategic Najeriya? Nan ne inda ya kamata. To ba ruwan shi da Kirista ko musulmin Najeriya, kuɗi kawai yake nema. Kuma ko jinin waye za a zubar a nemi wannan kuɗi. Allah ka tsare jinin mu. Saboda haka ku yi ta addu'a Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Kar ka tsaya kana jiran wai sai gwamnati ta baka kuɗi zaka addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Kai kake da buƙatan addu'ar yanzu fiye da shi wancan. Shi ya riga ya kwasa ya tara, su kuma yan jari hujja ne. Abin da suke buƙata su ba shi tsoro ya tafi ƙasar su. Abin da ya tara a raba biyu, su kwashi rabi, su mai rabi. Ba za yi wannan ba sai sun hana shi, sai sun tada mana hankali daga nan. Kai ne yanzu kamar Najeriya baka san da zaka je ba. Yanzu taron kuna ko da ko passport bai da shi. Oh, su suka fi yawa. Passport ma bai da shi. To yanzu kai da ko passport baka da shi, akwai hatsari kamar a rikici kana nan? Akwai wanda ya kamata ya addu'a kamar kai? Ai ko mu dole mu tsaya mu addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Annabi Ibrahim duk addu'a da yayi wa Makkan nan, matarsa ɗaya ce da ɗansa ɗaya a Makka. Amma ya hada da bacci yana addu'a Allah ya kawo arziki a wurin, ya zauna da wurin lafiya. Matarsa ɗaya, ɗansa. Kai matanka nawa ne a nan, ƴaƴanka nawa? Kuma duk suna nan. Da kai da su ba mai passport. Wanda yake da passport ma tsohuwar visa ce da aka je ake haji ko umra, ko ta expire. Yau ita rikice, bai san inda zai je ba. Ni yanzu ina da visa Ingila shekaru. Daga nan zuwa shekara 10 zan shiga Ingila ban da buƙatar neman visa. Har shekantaka America nan, daga nan zuwa shekara 5 zan je America ban da buƙatar visa. Duk ƙasashen Turan nan, daga nan har shekara 3 ina so in shiga ban da buƙatar visa. Saudiya daga nan har baɗi ina so in shiga ban da buƙatar visa. Turkey daga nan har baɗi ina so in shiga ban da buƙatar visa. Idan kaddara ba kaddara ce ta riga fata ba, kana jin ban fika chance na da zuke ba? Kuma ban rasa ƴar ajiya ƴar kaɗan ne haka nan wacce in ta ɓaci zan biya ticket ɗin jirgi. In na ga dama ma sai na tsallaka na shiga Nijar, daga Nijar da tukuna sannan zan tafi airport da tsallaka. In mun ce ku yi addu'a ku ce kuɗi aka ba su, baka da hankali. Baka san da duniya ta nufa ba gaba ɗaya. In yau na ɗebi iyalai na guda biyar ko shida, matana da 'ya'yana, na tafi Saudiya, dukkan mu ba mai biza. Ina da biza Ingila, da na zo airport ban da buƙatar biza na. Daga na zo airport zan je visa on arrival ne. Da na miƙawa Balarabe yana dubawa, abin da zai ce fi Schengen, ya ce fi Schengen, fi UK, ya ce akwai. Hal ista'amalaha? Ce na'am ista'amalaha. Hal hiya fi salahiyatiha? Iya tambayoyin da zai gina guda uku. Da na ce na'am, ya ce masha Allah, masha Allah. Abin da zan biya shi duka riyal 500, ya buga mun biza shekara ɗaya. Duk iyalai na ya buga musu biza shekara guda. In mun shiga har shekara ɗaya bamu da matsala. Ka san ko na makale jikin Ka'aba nan shekara guda, ka san ba sai na faɗa maka ta'adi da zai yi da addu'a ba. Kai ka fi kowa buƙatar Najeriya ta zauna lafiya. Ni da kai da bamu da gata, mu muka fi kowa buƙatar Najeriya ta zauna lafiya. Mu muka fi kowa buƙata. Mu tashi tsaye ba dare ba rana mu ta addu'a. Ya Allah, duk mai son tada hankalin Najeriya, Allah ka tada hankalin shi shi kadai.
Ya Allah, duk shugaban da ya sakaci aka ci gaba da zubar da jinin al'umma, alhali Allah ya ɗora masa mas'uliya, amma sakacinsa ya sa aka yi ta zubar da jinin al'umma, Allah kai magani shi. Duk jami'in tsaron da gangan ya sai da jinin Najeriya. Yanzu jihar Kebbi da za a kwashe 'yan matan jihar Kebbi, gwamnan ya fito ya faɗa, saura minti 25 a kwashi 'yan matan aka janye duk sojojin da ke wurin. Sojojin da ke gadin makarantar an janye su daga wurin da minti 25, kidnappers suka yi so suka kwashe su. Ko ɗazun nan na ga ana ta zafin kai a majalisa, wani sanata daga kudancin Najeriya, ba daga arewa ba, ya ce ya za a ce wai har yanzu muna zaune da muna tattaunawa banza da wofi, a janye sojoji minti 25, a kidnapping yara guda 25 'yan mata, ko muna nan muna tattaunawa, har yanzu ba a gano wane ne ya ba da umarnin da aka janye sojojin ba. Ya ce me amfani tattaunawa mun? Ado Doguwa da ya miƙe a majalisa ya ce gaba ɗaya majalisa ba a rufe ta. Ɗan majalisa ne ya ce, "Speaker, majalisar nan in dai ba ɗau mataki akan wannan abin da ke faruwa ba, ba ta da amfani, a rufe ta, kowane shege koma gida." Mai ta addu'a sojojinmu da ke da kishi, akwai masu kishi suna nan suna ba da jinin su ana kashe su saboda tsare rayuwar mu. Ya Allah, duk sojan da ke kishin 'yan Najeriya da Najeriya ya ba da ya sadaukar da rayuwarsa domin kare 'yan Najeriya, Allah ka taimake shi. Ya Allah ka taimake shi. Idan wani abu ya same shi, Allah ka sa ya zama kafara a gare shi. Duk shugaban da ke da kishi, ko ɗan majalisa ko sanata, ya ba da gudunmawa domin ya ga bala'in da ake ciki da matsalolin da ake ciki an fita daga cikinsu, Allah ka masa albarka, ka taimake shi, ka sa albarka a cikin shugabancinsa. Duk wanda ya yi amfani da damar da ya samu yawan zaman lafiyar Najeriya kafar angulu, Allah ka yi magani shi. Ya Allah, duk shehun malamin da ya ba da gudunmuwa ko wani fasto da ya ba da gudunmuwa don Najeriya ta zauna, Allah ka masa ta zauna lafiya, Allah ka masa albarka. Duk wani malami ko wani fasto da ya yi zagon ƙasa aka haɗa kai da shi domin a kawo rashin zaman lafiya a Najeriya, aka sai da gulma domin a hana Najeriya zaman lafiya, ku ta wannan addu'a ba dare ba rana. Duk munafikin da akwai hannunsa a cikin wannan rashin tsaro na Najeriya, Allah ka haɗa shi da bala'i. Ya Allah, bala'in da ka tanada wa su Fir'auna da Hamana, Allah ka ɓantaro ka manna mashi. Allah ka sa a yi tsunami a cikin gidan shi. Bala'in da ke jahannama tun daga nan Allah ka ɗebo ko cikin kwankwalati ka zuba mashi. Mai ta addu'a sallolinmu da dare, mai ta kuka, mai ta roƙon Allah. Allah zai ji tausayin mai kawo zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Duk wani shugaban da yake ba da gudunmuwa, ko basarake da yake ba da gudunmuwa, ko ɗan siyasa da ke ba da gudunmuwa domin Najeriya ta zauna lafiya, a ceci jinin bayin Allah nan da ake zubarwa, Allah ka taimake su. Wanda kuma da hannun shi a ciki, Allah ka yi maganin matsiyaci. In rawani ne, Allah ka warware rawani. Idan kujera yake takama da ita, Allah ka masa one blow seven die, ka tunkuɗo matsiyaci ne kan kujera. In ɗan siyasa ne ya yi kan tafi da rayuwar al'ummar Najeriya don buƙatar sa na siyasa, Allah ka yi disappointing ɗinsa politically. Kar ka bar shi burin sai na siyasa ya cika har ya bar duniya. Subhanakallahumma.